Barka da wannan rana ta sallar itace ta ƙasar Nijar. Waɗanda ba su sani ba, wannan rana ta yau ta Le 3 Août rana ce wadda duk lokacin da ta kai ana yin sallah ne ta itace ta ƙasar Nijar. A duk faɗin Nijar gabaki ɗayanta, rana ce wadda aka bata mahimmancin gaske sosai. A cikin wannan rana ne ya kasance ana shuka dubbannin itace a faɗin Nijar ma gabaki ɗayanta. A daidai wannan shekarar an zaɓi Maraɗi ne, inda a daidai wannan lokaci shugaban ƙasa yana can domin a gabatar da wannan sallah ta itace, sannan kuma a shuka dubbannin itace a faɗin Nijar gabaki ɗayanta. Yankin da nake a yanzu na Illela kenan, yanki ne wanda aka ba itace mahimmancin gaske sosai. Misali na farko ita ce wannan hanyar da nake samanta yanzu, hanya ce wadda an shimfiɗa mata itace ta ko'ina, à gauche comme à droite, an shimfiɗa mata itace ne mara misaltuwa. Idan misali za ku iya dubawa haka, za ku lura cewa ga itace nan waɗanda aka sa su ta ko'ina saman wannan hanyar. To kamar da kuka gansu a haka, waɗannan itace sun tafi ne sai can cikin gari, cikin garin Illela kenan, babu inda suka tsaya. Haka ne za ka bi hanya, hanya ga ta nan ta tsaru, hanya ta ginu, ga itace nan ta ko'ina. Idan kuma zan koma ta wannan côté, hanya mai yi can cikin daji kenan, haka zalika hanya ce wadda ita ma an shimfiɗa mata itace, ga su nan à gauche comme à droite, su ma sun tafi ne sai can cikin daji. Wani abin mamaki, idan kuma za mu koma ne cikin garin Illela a can tsakiyar gari, za ku lura cewa irin yadda wannan tsarin yake, akwai itace ta hagu da kuma ta dama, to hatta ma cikin gari haka ne wannan tsarin yake. Babu hanyar da za ka bi face sai ka tarar da ita tana da wannan tsarin na cewa akwai itace à gauche da kuma à droite saman ta kenan. Abin mamaki na uku, a cikin garinmu na Illela babu gidan da za ka shiga ka ce wai ba za ka tarar da icce a cikin shi ba, da wuya. Duk gidaje suna da aƙalla icce guda ko ma sama da haka a cikin shi. Duk wannan yana zuwa ne domin ya nuna cewa an ba icce mahimmancin gaske sosai. An gane cewa ƙasar Nijar ana ɗaukan ta ne a matsayin ƙasa wadda babban yankin da ya mamaye ta shine yankin Sahara. Kenan dole ne mu ba itace mahimmancin gaske sosai, saboda su ne za su taimakawa domin rage daga cikin pourcentage na Sahara wanda yana ci gaba ne da mamaye wannan ƙasar tamu ta Nijar. Tabbas icce yana da mahimmancin gaske sosai. Tabbas ya kamata kowane daga cikinmu a wannan rana ta yau ya yi ƙoƙari aƙalla ka shuka ko da icce guda ne. Sannan kada ka ce wai baka gidanka, baka garinku, ko da gidan wasu ne ko kuma cikin daji ko kuma gonar wani, ka samu icce guda ka shuka shi da hannunka. Wannan iccen da za ka shuka zai kawo ma ƙasa ne babban alheri, sannan kai ma kai da ka shuka shi zai kawo maka alheri. Sabida haka kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu tashi domin mu yi murna akan wannan rana. Menene murna? Shine ya kasance mun shuka icce aƙalla ko da guda ne, a gidanmu ne, a gidan wani ne, a gonarmu ne, a gonar wani ne, a taƙaice in dai saman territoire nigérien ne, to mu yi ƙoƙari mu shuka dubbannin itace. Tabbas wannan tsarin da aka ɗauka, nan zuwa 'yan shekaru ƙalilan za a lura cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda za ta samu itacen gaske. Ƙasa ce wadda ɗaukan da ake yi mata a da za a lura cewa ya canza ne. A da ana ɗaukan cewa iya Sahara ce kawai cikin Nijar, yanzu za a lura cewa hatta ma cikin wasu yankuna na Sahara za a ga itace ga su nan suna fita, za a ga cewa rayuwa ga ta nan tana bayyana ta ko'ina. Bisa ga wannan ina ƙara yi muku barka da wannan sallar ta ranar icce ta ƙasar Nijar. Idan kuma kuna tuni, kun san da cewa wannan rana ta Le 3 Août a da rana ce wadda ake yin sallah ta indépendance. To an lura cewa indépendance ɗin kawai dai cikin baki ne, babu indépendance na gaske, shine yasa aka maida ita kawai sallah ta bikin itace a cikin ƙasar Nijar.